Barkanmu da shigowa kai tsaye cikin wannan shiri na musamman da muke duba batutuwan da suka shafi manyan labarai a ƙasashen Afirka. Kuma wani babban labari da ke fitowa a yanzu shine yadda sojojin juyin mulki aka rawaito a jamhuriyar Nijar cewar za su saki shugaban ƙasar da suka hamɓarar, Muhammad Bazoum. Dangane da wannan batu za mu tattauna, kuma muna tare da mai sharhi da za mu duba wannan batu. Barka da shigowa. Ga wannan batu na sakin shugaba Bazoum Muhammad, kamar ya kaji da wannan labari daidai lokacin da ake ganin al'amuran tattalin arziki a jamhuriyar Nijar kamar sun dan fara gamuwa da tasgaro da tsada kayayyaki? A iya cewa kenan sojojin bayan da za su ne suka fara duba yiwuwar sakin shi, ko kuwa kana ganin kawai dama sun tsara yin haka ne?
To, kusan ka iya kallon wannan al'amari ta fuska uku. Abu na farko, wannan yana nuna cewar Nijar ta fara shiryawa kan karɓar tsarukan da za su sa a janye mata takunkuman tattalin arziki, domin riƙe Bazoum bayan shi hamɓarar da shi ɗin ainihi na daga cikin dalilan lafta musu wannan takunkumai na tattalin arziki, har kuma yake haifar musu da koma baya a harkokinsu. Domin in ka lura yanayin da 'yan ƙasa suka shiga harkokin yanayi na tsadar kayan masarufi da suke fuskanta, koma bayan ciniki a kasuwanci da makamantansu. Abu na biyu kuma, za ka iya cewa an fara ganin tasiri na irin ƙungiyoyin nan na duniya kamar ECOWAS da ma dattawa daga Najeriya da suka ziyarci ƙasar domin a saki shi Bazoum ɗin, a kuma san yadda za a yi a shawo kan matsalolin da suke kai da komo tsakanin ƙasashen biyu kan abin da ya shafi juyin mulki. Sannan wannan zai nuna maka sojoji sun gamsu cewar sakin Bazoum ba lallai ya zama musu wata barazana a mulki ba, domin suna da goyon baya na ɗimbi na 'yan ƙasar. Kuma manufar da ita gwamnatin Bazoum ta so tabbatarwa ta ɗanyi kamanceceniya da ta sojojin, ma'ana batun son juya uwar gidansu baya Faransa. Idan ka ɗauki kuma wannan manufa ta Bazoum, ba lallai ta tabbata ba a gwamnatin da ita Faransa ke goyon baya. Saboda haka manufa ce da za ta fi tabbatuwa a hannun sojoji. To babu wata barazana ka iya cewa a zahiri da za a iya gani ta fuskar su sojojin don sun saki Bazoum.
Amma kamar ana ganin shi Bazoum da yake dan siyasa ne, ba ganin zai amfani da wasu dabaru idan har ta tabbata aka sake shin domin ya haɗa kan jama'a, kasancewar a yanzu ana ganin yadda al'amura na tattalin arziki da sauransu suka dan fara matsantawa a wasu? In baka manta ba, hatta gwamnatin Nijar din sai da ta sanar da rage farashi na kayan abinci saboda wahala da ake fuskanta ta tsadar kayayyakin abinci bisa waɗancan takunkumai da rufe dukkanin iyakoki da suka kewaye jamhuriyar ta Nijar da ECOWAS ta umarci a yi. Kana ganin kuwa Bazoum din ba zai nuna wata kwarewa ta siyasa ba ya dawo da farin jini shi kuma ya ci gaba da iko da ƙasar?
To, in dai ba ɗaukar makamai zai yi kamar yadda 'yan tawayen Sudan suka ɗaukawa, ko kuma 'yan tawayen Tigray a Ethiopia suka yi, ko haɗe kai da waɗannan ƙungiyoyi irin nasu ECOWAS, ba lallai ka ce iya wannan tasiri ba, don sojoji ne suke riƙe da ƙasa. Wanda kuma idan zai haɗa kai da sojoji, idan zai haɗa kai da ƙungiyoyin nan, to waɗannan ƙungiyoyi already an ga motsin da suka yi, sun gaza hana kifar da shi, sannan sun gaza bayan kifar da shi su sa a dawo da shi. Ba wani tasiri zai iya yi ba, illa iyaka kawai kamar yadda na faɗa, akwai kamanceceniyar ma manufa tsakanin gwamnatinsa da ita gwamnatin sojin ta juya wa Faransa baya saboda ganin tasirin da suka yi wajen komar da su baya, musamman ba iya Nijar din ba, sauran ƙasashe da suka mulka irin su Cote d'Ivoire, irin su Mali da sauransu.
Amma kamar ya kake ganin 'yan ƙasa za su ji a daidai wannan gaba da ake ganin kamar 'yan ƙasa suna ta hankoron nuna cewar su fa suna tare da sojoji, duk da kuma wasu majiyoyi kamar wasu ƙungiyoyi daga ƙasashen waje suna ganin sojojin ne kamar suke tunzura 'yan ƙasa don su yi jerin gwano su nuna cewa suna tare da su?
Wani abu shine, idan ka lura a lokacin da aka kifar da gwamnatin Bazoum, 'yan ƙasa ba adawa suke yi da shi ba. Sannan a lokacin da kuma suke goyon bayan sojoji, ba kuma ba bayyana ƙin Bazoum suke yi ba. A don haka ko a lokacin da Bazoum yake mulki ba su ƙi manufofinsa ba, illa kawai a siyasance ba ka rasa 'yan adawa da magoya baya ba. Amma bayan nan kuma dawowar mulki hannun sojoji bai saka sun nuna ƙin Bazoum ƙarara ba. Illa iyaka a lokacin da 'yan ƙasar suke nuna goyon baya ga sojoji, suna bayyana sunan sojojin ne kaɗai, ba sa bayyana wasu kalamai na nuna ƙin jinin Bazoum Ko son a ci gaba da tsare shi da makamantansu.
To muna godiya sosai da gudunmawa a cikin wannan shiri, da fatan za ku biyo mu a wani sharhin na manyan labaran Afirka daga nan Africa Hausa News.